Juyin mulki?
Juyin mulki abu ne da ake yi a duk lokacin da ƙasa ta shiga mawuyacin halin da zai durƙusar da ƙasa.
Wannan dalilin ne yasa sojojinmu masu kishin ƙasa suka kifar da gwamnati.
Dalilai ne da suka sa a kai juyin mulki a ƙasarmu su ne dai kamar haka.
Cin hanci da rashawa, almundahana da babakere.
Rashin kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. A kashe mana sojawa, a kashe mana civil, ba kwanciyar hankali, ba makarantu, wancan ɓangare duka ko ina 'yan ta'adda sun zo sun mamaye.
To a cikin wannan hali, wani irin goyon baya ya kamata ka ba wannan ƙasa taka domin ka ga ta ci gaba?
Goyon baya baya taɓa samuwa.
Sai ka zama cikakken ɗan kishin ƙasa.
Wane ne ɗan kishin ƙasa na gari?
Ɗan kishin ƙasa na gaske shi ke sadaukar da jininsa,
dukiyarsa da rayuwarsa gaba ɗaya,
don ganin ya farfaɗo da martabar ƙasarsa a idon duniya.
Ni cikakken 'yan Nijar ce, ƙasata ita ce aƙidata, abal alfahari.
A shirye nake na bawa ƙasata gudunmawa don ganin ta ci gaba ta kowace fuska. Ko da kuwa hakan zai zamo ajali na, kamar yadda 'yan mazan jiya suka yi domin farfaɗo da martabar ƙasarmu ta Nijar.
Kar ka yadda a haɗa baki da kai don kawo ƙasar ka naƙasu.
Mu ba wa jami'an tsaro damar gudanar da ayyukansu ta hanyar ba su bayanan sirri.
Na sadaukarwa da ƙasa ta Nijar jini na, ilimi na da duk komai nawa domin ganin ta ci gaba.
Kalli yadda sojoji ke rasa rayukansu a kowace rana.
Likitoci suke aiki babu dare babu rana.
Malaman makaranta ke aiki da gasken gaske don ganin sun bayar da ingantaccen ilimi.
Ni matashi ne, matasa kada ku yarda a yi amfani da ku
wajen zama ɗan bangar siyasa.
Matashi, kada ka yarda amfani da kai wajen sha da fatocin miyagun ƙwayoyi.
Ƙauracewa shaye-shaye domin yana mai da mu mahaukata da kuma ɓata gari.
Babban mafarki na shine farfaɗo da ƙimar ƙasa ta Nijar a idon duniya.
Wani nasarori juyin mulkin nan da aka yi
zai haifar wa da ƙasar mu ta Nijar?
Nasarorin da za a samu a sanadiyar wannan juyin mulki su ne kamar haka.
Za a magance cin hanci da rashawa da ya zamanto ruwan dare gama duniya.
Ƙasata za ta dogara da kanta.
Domin mun gane cewa hannun wani baya ci maka tuwo.
Tsaro kowa sani ya inganta. Eh, kuma cin hanci da rashawa dai yanzu ba zancen shi. Kwata-kwata ya nemi wuri ya laɓe.
Za a samu yawaitar baƙi da za su dinga shigowa da hannun jari.
Kamfanoni da masana'antu za su ƙaru a cikin ƙasarmu.
Wanne irin ma'adanai ƙasarmu ta Nijar take da shi? Ƙasarmu ta Nijar tana da ma'adanai kama daga man fetur, uranium, gawayi da kuma sauran ma'adanai da ba a gama gaggaɓo su daga ƙarƙashin ƙasa ba.
Da kuma bunƙasar noma da kiwo.
Za a samu ingantaccen ilimi da wayewa a ƙasarmu ta Nijar.
Harkar lafiya, harkar ruwan sha, wutar lantarki za ta bunƙasa a cikin ƙasarmu ta Nijar.
Nijar, ƙasarmu ta gado. Allah ka taimaki Nijar ka kuma kare ta.
Wannan saƙo ne na musamman daga ƙungiyar shirya fina-finai ta garin Mata Mai, wato Nagarta Film Production Mata Mai.